30 ga Janairun 1964, Kwalejin ABC ABU ta tashi daga harabar SAS Kano. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin ta Yau daga Tarihi TV tare da Aminu Abdullahi Ibrahim. Bayero University Kano ita ce jami'ar farko a jihar Kano. Gwamnatin jihar Arewa ce ta fara kafa tushenta a shekarar 1960 a cikin harabar School for Arabic Studies, wato SAS Kano, da ke kusa da fadar Sarkin Kano. A shekarar 1962 aka kafa Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Wannan ya sa aka sauya wa ABC Kano suna zuwa Abdullahi Bayero College. Wato ta ci sunan Sarkin Kano da ya yi mulki daga 1927 zuwa 1953. A rana irin ta yau kuma, wato 30 ga Janairun 1964, ta tashi daga cikin SAS zuwa harabar tsohon Kano Airport Hotel. A nan ne ta fara ɗaukar ɗalibai guda 10 domin samun shaidar digiri a fannin Larabci da ilimin addinin Musulunci a ƙarƙashin Jami'ar Ahmadu Bello. Sai a shekarar 1968, zamanin yaƙin Biafra, kwalejin ta tashi daga harabar Kano Airport Hotel zuwa mazauninta da ke yammacin birnin Kano. Wannan wurin da kwalejin ta bari shine ya zama asibitin sojojin da aka jikkata a yaƙin basasar Najeriya. Shi kuma sabon wurin da ta koma shine a yanzu ake kira Old Campus. A shekarar 1975 aka ɗaga darajar kwalejin daga ABC ABU zuwa Bayero University College, wato BUC. Sai a shekarar 1977 ta zama cikakkiyar jami'a mai cin gashin kanta, wacce za ta iya bayar da satifiket na kanta. Daga nan sunanta ya koma Bayero University Kano, wato BUK. A shekarar 1979 kuma aka fara gyaran filin da aka gina sabon matsugunin jami'ar a hanyar Gwarzo, wato BUK New Site. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Aminu Abdullahi Ibrahim ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Tarihi TV a YouTube, Facebook da TikTok domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.